إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, daren Alhamis, 30 ga wata Almuharram, 1 ga wata yau, to shi kenan, 1 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1448, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Cikin ƙaddara Allah mai girma da ɗaukaka ya sake ƙaddara wannan haɗuwanmu mai tara albarka wadda take kasantuwa mako-mako a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin police station da ke cikin wannan gari na Talatan Mafara a wannan jiha tamu ta Zamfara, inda a kowane mako muke haɗuwa da 'yan uwa ɗalibai muna dirasa littafin Rijal wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, littafin da ke karantar da mu sirar magabatanmu na kirki, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darasin da ya gabata mun kammala sirar Abu Salama, sahabi na 32 a bisa jerin sunayen sahabbai da marubuci wannan littafi ya kawo a cikin wannan littafi. Ba dan shine sahabi na 32 ba a jerin sunayen sahabbai a tarihin musulunci. Sahabin da za mu yi karanta sirarsa a yau ɗaya ne daga cikin jigajigai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ɗaya ne daga cikin wayanda suka karɓi musulunci tun farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ƙwararru makaranta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ɗaya daga cikin manya-manyan askarawa wanda suka ba da lokacinsu da jininsu da rayuwarsu domin gina addinin musulunci. Sannan yana ɗaya daga cikin sahabban da Allah madaukin sarki ya ba su sauti mai daɗi a lokacin da suke karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin sahabban da suka halarci yaƙi wanda yake da haɗarin gaske a tarihin musulunci bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine waqa'atul Yamama, wadda Musailamatul Kadhab alaihi la'natullah ya zama kusa din wannan yaƙi din. Duka wannan dai idan mun shiga karanta sirar wannan sahabi za mu ji abin da malai tattaro muna da ke nuna baiwa da falala da daraja da matsayi da Allah madaukakin sarki ya bai wannan sahabi, wanda tarihin musulunci ya rubuce kuma za a ci gaba da karantawa har Allah ya naɗa wannan ƙasa da dukkan wanda a samanta. Sannan kuma ga duk wanda yake da kyakkyawan tunani zai iya samun abin da zai koya na rayuwa tattare da tarihin wannan sahabi idan muka zo karanta. Fatan mu Allah madaukin sarki Ya ba mu ikon fahimtar abin da marubuci wannan littafi ya tattara mai alaƙa da sirar wannan sahabi. Kamar yadda marubuci wannan littafi ya ce, sunansa Salim Maula Abi Huzaifa. Wannan sahabi sunansa Salim Maula Abi Huzaifa. Mala yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlaka, hadithun sharifun." Wannan sai zamanto kamar wani title ne na musamman da marubuci wannan littafi yake son ya fito wa mai karatu ko mai saurare da shi fili karara, cewa wani matsayi ne, wani take ne da idan da karanta dukkan kutubu siyar, littafan da aka rubuta sira ta magabata, babu wani sahabi da aka samu da wannan take in ban da wannan sahabi. Sai zamanto wata miza ce da wannan sahabi yake da ita da babu wani sahabi da zaka karanta sirarsa ka samu yana da wannan mizar. Wannan yasa marubuci wannan littafi ya zaɓe ta a matsayin watan kamar muƙaddima ta wannan sahabi. Za mu zo mu ji yaushe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ma Salim Maula Abi Huzaifa wannan kalma da malam ya yi take da ita ga wannan sahabi mai daraja. Abinda wannan yake nufi, ma'anarsa shine dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ja'ala fi ummati mislaka, wanda ya albarkaci wannan al'umma tawa da mutum irinka. Kina Annabi sallallahu alaihi wasallam yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa abin da yawa wannan al'umma na sanya ire-iren Salim Maula Abi Huzaifa cikin wannan al'umma. Idan ka ɗauki wannan gabar ka mai da ita zuwa ga Salim, wani matsayi ne da falala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ya bayyana na Salim Maula Abi Huzaifa, ta yarda al'umma ta kasance a cikinta akwai irin waɗannan mutane su Salim a cikinta, to wajibi ne ga wannan annabi ya godiya ga Allah da Allah madaukin sarki ya bashi ire-iren waɗannan mutane a cikin al'ummarsa. Wannan za mu ji abin da ya sa manzo Allah sallallahu ya faɗi wannan maganar ga wannan sahabi mai daraja Salim Maula Abi Huzaifa radiyallahu anhu. Malati hadithun sharif. Sai malati min as-sabiqina al-awwalina al-badriyin al-muqarrabin al-alimina, bi kasri lam, al-alimin. Abinda malai yake so ya ce maka, shi wannan sahabi wanda kake kan karanta sirarsa, ka sani na farko yana daga cikin as-sabiqina. Shi yasa ce min as-sabiqina, yana daga cikin gungun sahabban da Allah ya ba su wannan sifa, ya sifaita su da as-sabaqu, kamar yadda yake cewa: "Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun", da kuma cewa "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an." To Salim Maula Abi Huzaifa yana daga cikin ire-iren waɗannan sahabbai. Me yake nufi da as-sabiqun? As-sabiquna, a duk inda ka gansa a cikin littafin musulunci, kuma lokacin da ake magana akan wani sahabi, ana so a ce maka shi ɗin yana daga cikin sahabban da suka karɓi musulunci a farko-farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da shiga musulunci yana da wahala, ba kowa ke iya jure ma walakancin da musulmi ke fuskanta ba a farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan sahabin Salim ƙyargashi yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, kenan min as-sabiqina al-awwalina, yana daga cikin watan sahabbai na farko-farko da suka fara karɓar musulunci a farkon da'awar manzon Allah. Wanda wannan yana nuna maka ba ƙaramin matsayi ba ne a cewa ne yana daga cikin 'yan ajin farko a tafiyar musulunci. Abu na biyu, albadariyin, yana daga cikin wa'anda suka halarci yaƙin musulunci na farko.
Wanda da yaƙin Badar ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa daular Musulunci. Da yaƙin Badar ne kafirai suka ebe tsammani, abin da suke tunanin fin ƙarfi game da sahabban manzon Allah, Allah ya taimaki sahabbai ya ba su nasara akan abokan adawarsu, tare da rauninsu ta fuskoki guda biyu na rauni. Suna fama da rauni na adadi, kuma suna fama da rauni na tanadi. Amma tare da haka Allah madaukin sarki ya baiwa sahabbai nasara a wannan yaƙi. Yaƙin Badar, kamar yadda kuka sani a tarihi, yaƙi ne da tarihin Musulunci ba zai taɓa mantawa da ambatonsa ba, saboda taimako da ɗauki da gudunmuwa da Allah madaukin sarki ya baiwa Musulunci da musulmi a wannan lokacin. Har Allah ya sajjala wannan a cikin littafinsa cewa nasarar da aka samu a yaƙin Badar, Allah madaukakin sarki ne ya miƙa ta a hannun musulmi. Da kansa Allah yake cewa: "Laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla." Sai Allah ta'ala yake cewa haƙiƙa mu muka ba ku nasara, mu muka taimake ku a yaƙin Badar a lokacin kuna fama da rauni, rauni ta huskar adadi da rauni ta huskar udda, da al'adad da al'udda. Shine Allah ce wa antum adilla. Sai Allah ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku zamanto masu kiyaye dokokin Allah, ku zamanto masu godiya ga dokokin Allah subhanahu ta'ala da baiwar da Allah ya muku. Yaƙin Badar, kamar yadda muka sani, yaƙi ne da aka yi sa shekara ta biyu bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka tarihin Musulunci ya sajjala cewa ai wannan yaƙi shekara ta biyu bayan hijira. Yaƙi ne da an kai shi lokaci mai wahala, domin ai wannan yaƙi ranar 17 ga watan Ramadan, shekara ta biyu bayan hijira. Sana yaƙi ne da adadi ke ba da nasara, da sahabbai ba za su yi galaba ba akan abokan adawarsu. Duk wanda ya karanta yaƙin Badar, sirar yaƙin Badar, zai san lissafin adadin mayaka mafi yawa a tarihi shine mutum 313 ne suka halarci yaƙin Badar, daidai lokacin da su ko mushrikan Laraba suna su 1000. Amma tare da haka Allah ba su nasara. Me yasa suka samu nasara? Dalilin nasara suka taka na farko, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu gudunmuwa, ya taimake su. Na biyu, saboda imani na gaskiya da a cikin zukatan sahabbai da kuma dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku, da'a su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na huɗu, saboda sahabban manzon Allah sallama sun samu gudunmuwa daga Allah bayan wancan ta hanyar taimaka musu da mala'iku. Ya daga cikin yaƙin da mala'iku suka zo aka yi da su shine yaƙin Badar. Bayan wannan sun kasance mutane wayanda suka zo da ƙarfin himma da azama na cewa da gaskiyar niyya suka fito. Allah ya ba su wannan nasara. Tare da wannan ƙarancin adadi suka yi nasara, har suka kashe kafiri 70 kuma suka kame ke kafiri 70, wanda irin wannan nasara suka yi zaton su samu a ranar yaƙin Uhud shekara ta uku bayan hijira, har suke tunanin ya haka ta faru. Allah madaukin sarki ya ba su labarin matakan da kuka yi riko da su a yaƙin Badar, akwai matakan da kuka yi watsu da su a yaƙin Uhud. Allah yake cewa: "Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum." Mana Allah yana son nuna musu rashin nasarar ku a yaƙin Uhud ya taso ne daga kawunan ku, ba daga Allah subhanahu wata'ala ba. To amma ka dibi yaƙin Hunain, sahabbai 12,000 suka halarci yaƙin Hunain. Sahabi 10,000 dukkansu daga Madina suke, sahabi 2,000 daga Makka suke, wanda suka musulunta. A baka diba yadda Allah ta'ala ya watsar da al'amuran, saboda mi? Sun yi alfahari da yawa, suna cewa in dai yau dan yawa za a rinjaye mu, to ba za a rinjaye ba. Allah ya ce: "Wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum min Allah shay'a." Ku tuna ranar da aka yaƙin Hunaini, shekara ta 8 bayan hijira, 10 ga watan Shawwal, bayan shekara 2 da fatahu Makka. Amma lokacin da taron yawan ku ya rudar da ku, kuka ɗauka shi zai ba ku nasara, sai Allah madauki sarki ya ba da nasara a kanku. Wannan yana karantar da mu da cewa Ɗan adam duk matakin da ya kai a fagen rayuwa ko addini, kar ya ɗauka dubararsa ta sa ya kai wannan wurin, ya mai da al'amuransa ga Allah, ya zamanto mai bin dokoki na Allah subhanahu ta'ala. To a wannan yaƙin, in aka karanto har a koma ga Allah, in dai za a bibita sunayen rijista waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ba za a kammala ambaton waɗanda suka halarci yaƙin Badar face sai an ambaci Salim Maula Abi Huzaifa. Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda. Matsayi na uku, mala ce al-muqarrabin. Nan malamai sun yi tafsiri guda biyu, ko dai zamanto min al-muqarrabin inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin sahabbai masu kusanci da manzon Allah, wanda manzon Allah ya jawo su a jiki saboda himmarsu da ƙwazonsu da kyakkyawar niyyarsu, ko kuma daga cikin keɓantattun bayi makusanta Allah. Duk wanda ka ɗauka abu guda ne. Duk lokacin da aka ce wani makusancin manzon Allah ne, makusancin Allah ne. Duk lokacin da aka ce wani makusancin Allah ne, makusancin manzon Allah ne. Sannan yana daga cikin al'alimina. Ɗazu na ce da kasrin lam saboda jam'i ne na alimu. Al'alim shine malami, amma al'alamin jam'i ne na alam. Alam shine kullu man siwa Allah, duk wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba ana ce da shi alam. Shi yasa Allah ke cewa alhamdulillahi rabbil alamin, bai ce rabbil alimin ba. Shi yasa al'alimi yana daga cikin manyan masana daga cikin sabbai. Ko shakka babu, idan muka ji zaka ga lalle wannan sahabin yana daga cikin manyan masana. Duk sahabin da manzo Allah a majalisinsa zai ce ku je wajen wane ku koyi ilimi, ku je wajen wane ku koyi ilimi, wannan manuniya ne karara akan cewa shi wane din malami ne. Domin dama ai kamar yadda ka san a cikin kowace haraka ma'abutanta su suke gane wane shi ma kusa ne a cikinta. Duk wanda ka ji manzo Allah ya ce a koyi ilimi a wajensa, musamman abin da ya shafi ilimi, tushen ilimi shine Alqur'ani, saboda malamai suna cewa kullu ilmin minhu tustamaddu, duk wani ilimi na duniya akan shawo shi ne daga alkitab wa sunna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a koyi Alqur'ani daga mutane guda huɗu. Daga ciki sai ambaci akwai Salim Maula Abi Huzaifa, yana cewa khudhul qur'ana min arba'atin, ku je ku koyi Alqur'ani a gurin mutane guda huɗu. A daidai lokacin fa Annabi na da rai, ya ba da wannan certificate da har a tashi alkiyama tana nan ana karanta. Annabi ya ba da oke a je a koyi Qur'ani, tare da shi aka sauka ma Alqur'ani, shi yafi kowa ya karatun Qur'ani. Wannan yake karantar da mu ashe lalle malamai su sani cikin ɗalibansu akwai wanda Allah ta'ala ya musu wata mauhiba, to su ba su dama su ma su ayyana gaban ɗalibai cewa wane a nemi ilimi a wajensa, malami ne. Wannan sai zamanto ko da bayan mutum ya rasu, to su mabiya za su ji da cewa tun wani na da rai ya ce wani malami ne. To wani na daga cikin su. To waɗannan sifofi guda huɗu da aka ambata su kaɗai ka tsaya nan sun ishi Salim Maula Abi Huzaifa abun tutiya da alfahari. A ce yana cikin as-sabiqun al-awwalun, a ce yana cikin ahli Badar, a ce yana cikin al-muqarrabin, a ce yana cikin al-alimi. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Mala ya kawo wannan domin ya haska maka ka gano wannan sahabin da za a baka labarin sasirarsa ba ƙaramin sahabi ba ne, yana daga cikin manya-manyan sabbai. Mala ya ce wasmuhu Salim ibn Ma'qil, sunansa na asali shine Salim ibn Ma'qil. Salim ibn Ma'qil, wannan shine abin da mala tafi a kansa. Amma akwai wata magana da ba wannan ba. Mafi yawan malaman siyar da malamai na al'ansab sun tafi akan cewa abin da ya fi shahara a littafai na siyar na magabata sunansa Hisham. Waɗansu malamai suka ce a'a, sunan wanda ake ce ma Hisham ba Salim ba ne, shi ne Maula Abi Huzaifa. Sai zamanto Abu Huzaifa kunya ne, shi sunansa shine Hisham, amma shi wannan Salim ɗin sunansa Salim ibn Ma'qil. To amma me yasa ake ce da shi Salim Maula Abi Huzaifa? Duk inda za ka karanta littattafan tarihi za ka ga an ce Salim Maula Abi Huzaifa, ba ka ji an ce Salim ibn Ma'qil. Sai aka ce akwai dalili. Na farko shi dai wannan Salim ka sani ba ma Balarabe ba ne, yana daga cikin mutanen ƙasar Farisa, ba Farisi ne.
Shi yasa za mu ga garinsa wata tsohuwar birni ne a tarihi a Farisa, Iran ta yanzu, wanda ake ce da shi Istakhar, haka ake ce magarin Istakhar. To amma sai zamanto an tafi an yaƙi, an ci wannan yanki, sai aka samo shi cikin fursunonin yaƙi, sai zamanto bawa ga matar Abu Huzaifa, wadda ake ce, za mu zo ga sunanta, Subainatu binti Ya'ar al-Ansariya. Za mu zo mu karanta tarihin ta nan gaba. To lokacin da aka zo da shi, to ita wannan Subaina binti Ya'ar sai ta yanta shi, sai zamanto mi, sai zamanto ainihin ɗa. To amma tun da yanzu wanda ya yanta shi ya fi cancanta ya zama wali wanda aka yanta, sai mijinta ya zamanto waliyinsa, sai ake kiransa Salim Maula Abi Huzaifa, ma'ana Salim yantaccen bawan Abu Huzaifa. To a lokacin sai Abu Huzaifa ya abinda ake ce da shi tabanni, yayi tabanninsa. Abinda ake ce ma tabanni shine ka jingina ɗan ɗan ko ka riskar da ɗan da ba naka ba cikin 'ya'yan da ka haifa. Laraba suna da wannan watan al'ada, wanda kafin saukar da ayar hana tabanni sai Salim, Abu Huzaifa ya tabanni da Salim Maula Abi Huzaifa, har sai da Allah ta'ala saukar da ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wala junaha alaykum fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai Allah ta'ala ya ce babu laifi abinda aka aiwatar, amma dai ud'uhum li abaihim, ku rinka kiran mutane da iyayensu da suka haife su. A ce Salim ibn Abi Huzaifa, wannan bai yi ba, sai dai a kira shi da babansa, shine Salim ibn Ma'qil. To wannan shine abin da malai yake cewa wasmuhu Salim ibn Ma'qil, asluhu min Istakhar. Istakhar mun faɗi cewa gari ne daga cikin tsoffin birane na ƙasar Farisa a Iran yanzu. Wala Abu Huzaifa wa innama alladhi atakathu hiya Thubaina bintu Ya'arin, dhaka wa ya fataha, bintu Ya'arin al-Ansariya. Abinda ake nufi, ya zauna da Abu Huzaifa, ya ma'amalance sa ko ma'amala mai kyau. Wa innama alladhi a'taqahu, wadda ta yanta sa, hiya Thubaina bintu Ya'ar, ita ce Thubaina yar Ya'ar al-Ansariya, zaujatu Abi Huzaifa bin Utba, wadda ita kuma matar Abu Huzaifa ne, dan Utba dan Rabi'a dan Shaiba, shi kuma dan Abdu Shams. Haka za ka tarar tarihinsu. Idan mun fahimci wannan, abin da yake so a nuna maka shi fa wannan Salim din, ka sani bawa ma ne. Abu na biyu, kar ka manta ba ma Balarabe ba ne. Ashe kimar mutum ba daga nasabarsa ba ne, ƙimar mutum ba daga miya tara ba ne. A darajarka da ƙimarka tana da alaƙa da gudunmuwarka cikin addinin Musulunci. Yanzu ka diba wannan dai mutumin Farisa ne, maguzawa ne, sannan na biyu bawa ne. Amma yau ga shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga 'yan asalin Qurayshawa, amma Annabi bai ce a je a nemi Qur'ani a wajensu ba. Gaskiya ne abinda Abi Ishaq al-Irbili yake cewa kullu man sara ala darbi wasal, duk wanda ya kama hanyar da ake bi a samu wani abu, in ya bi ta yi ƙoƙari zai samu. Shi yasa matsayi addinin Musulunci ba daga nasaba bane, ana samu ne daga himma da kwazo da sauransu. To shine malai yake cewa ta yanta shi Subaina binti Ya'ar al-Ansariya, wadda matar Abi Huzaifa. Me sunan Abu Huzaifa? Shine suka ce sunansa Hisham, shine sunansa. To wannan Huzaifa ɗin ɗan Utuba ne, wanda mun san Utuba ko? Utuba tsohon kahiri ne, arne ne fitik, kuma haka ya mutu akan arnancinsa. Ɗanɗan shi kuma wane ne? Ɗanɗan wane ne? Rabi'a, Utuba ibn Rabi'a. Ai su ne wanda manzo Allah lokacin da aka yi yaƙin Badar aka jefa su cikin gawar rija, ya je a gabanta yana kiransu da sunansu da suna iyayensu da cewa ina sa ran da yanzu abin da ni gaya muku kun ga gaskiyarsa. Har Umar ya ce masa inkari. To kadiba shi wannan shi ma yana so ya nuna maka ashe babu alaka tsakanin wane babansa ba mutumin kirki ba ne, in dai shi mutumin kirki ne musulunci zai tafiya tare da shi. Domin da ana bin la'akari da cewa wani ba mutumin kirki, uban shi ba mutumin kirki ba ne, a yada shi, da baya da za a yi musulunci tafi da su Watan Abi Huzaifa, saboda babansa yana daga cikin manyan 'yan adawa da addinin Musulunci kuma manyan makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malaki cewa tabannahu Abu Huzaifa. Abu Huzaifa shine Hisham, shi tabannin sa. Mun yi bayanin abin da ake ce mata tabanni, ma'ana ya ilhaƙin sa cikin 'ya'yansa. Wannan ya faru ne kamin Allah ya haramta wannan. Lokacin da Allah ya haramta, sai abu ya zamanto haramun ne har a tashi alkiyama. Shi sa malamai da dama suke cewa duk wanda ake kira ne da sunan da ba babansa ba, ya yi ƙoƙari ya canza kafin ya mutu, shine mafi dacewa, saboda ya muwafaka da cewa ud'uhum li abaihim. Haka kuma duk wanda ake kira da sunan da ba baban shi ba, shi ma a kira shi da sunan mahaifinsa. Wannan shine mafi adalci, saboda Allah ce huwa aqsadu. To fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san sunayen uwayensu ba, fa ikhwanukum fid din, ku rinka kiransu a matsayin ƴan uwanku a cikin tafiyar addini. Sai Allah ce walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu wani laifi akan ku cikin abin da kuka aikata bisa kuskure, amma walakin ma ta'ammadat qulubukum. Inda za a kama ku da laifi shine abin da kun sani, shikenan. Kamar yanzu mutum ne ya tashi a hannun kakansa ko ya tashi a hannun kanin mahaifinsa, kuna fahimta da kyau? Shi bai ma san wannan labarin ba har sai da ya zo ya primary, har ya secondary, duk takardu ne sun fara tafiya da wannan sun. To ya iya kaga yana cikin walakin ma abin ga walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sai dai Allah zai kama ku da laifin abin da kun sani kuka yi da gangan. Kamar mutum saboda mahaifinsa talaka ne, kana mahaifinsa shi an mai kuɗi, kawai sai ya rinka biyarin da sunan kana mahaifinsa. Wannan da gangan ne, saboda baya son a jingina shi da babansa cewa talaka ne, wanda wannan kuskure ne. قال ابن عمر كان سالم يعم المهاجرين من مكة. Watan bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, Abdullahi dan Umar zai bada labarin matsayin Salim na gaba. Yace Salim maula Abi Huzaifa ya kasance yana limanta almuhajirun, sabon da suka hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. To wake ba su sallah a Madina? Shine Salim maula Abi Huzaifa. Dukkan wani almuhajir da ya hijira kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, limamin sa shine Salim. Shine Abdullahi dan Umar yake cewa kana Salimu ya ummul muhajirin min Makka. Salim ya kasance yana jagorantar wayanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, yana ba su sallah. Amma wannan fa hatta kadimal Madina, har sai da manzo Allah sallam ya zo Madina. Da manzo Allah ya zo Madina, limancin Salim sai ya yi sai ya tsaya. Ai dole ma inda za a taka ma manzanci Annabi Isa birki, a taka manzanci Annabi Musa birki saboda manzancin manzo Allah, to limancin wa ba za a taka birki ba in manzo Allah ya zo? Idan ana cewa in Imamu Malik na Madina ba a ba da fatawa, ba haka ake faɗa ba? To kenan in manzo Allah sallah na Madina, ai ba mai ba da sallah sai wanda manzon Allah ya aina ya ba da sallah, irin Abubakar radiyallahu anhu. To wannan shine hatta qadimal Madina. Sai Abdullahi dan Umar ya ce min yassa Salim maula Abi Huzaifa yake limanta almuhajirun? Yace li annahu kana aqra'uhum, saboda yana daga ciki, ba shi bane mafi ba, duk da ya zara af'alu tabdil, amma abin za ka fassara shi domin Salim yana daga cikin mafiya ƙwarewar karanta Alƙur'ani da kuma haddasa. Yana daga cikin wayanda suka fi sauran sahabbai ƙwarewa wajen karanta Alƙur'ani da kuma haddasa, amma ba shi ba ya fi kowa ƙwarewa. Yana daga cikin wayanda Allah ya ba su kyakkyawar murya da daɗin sauti in suna karanta Alƙur'ani, amma Salim ba shi ya fi kowa daɗin murya ba. Wanda ya fi kowa daɗin murya, ahsanun nasi sautan bil Qur'an, Muhammadur Rasulullah. Wanda ya fi kowa daɗin murya da karanta Alƙur'ani shine manzo Allah. Za mu zo ga hadisin da zaka ji kamar Aisha tana son ta ce ba taɓa jin wani mai karanta Alƙur'ani ba mai daɗin murya kamar Salim. Wannan malami sun ce wannan umumi na Aisha baya shigowa da manzon Allah, tana nufin gama garin mutanen da ba su aka saka Alƙur'ani ba. Allah ta'ala ya samu dace. To gaskiyar magana, Salim na daga cikin manyan malaman Qur'ani, kuma su sahabbai, ku sani yadda suke karanta Alƙur'ani ko suka koyi Qur'ani ba haka muke koyon Qur'ani ba yanzu. Shi yasa dole za ka samu almutqinuna bil Qur'ani sun karamta yanzu. Hanyar da sahabbai suka bi suna da matakai guda shida, wanda in ka je ka karanta za ka gani haka suka koyi Alƙur'ani. Kuma duk wanda bi wannan tsari din zaka ga Qur'anin sa Ya fi ƙwari, ya fi inganci. Abu na farko, at-talaqqi mubasharatan min annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zaka ji an ce mahiri ne na Qur'ani, sai ka samu yana da malami wanda daga malamin ya karɓi alqur'ani. Duk sahabi da ka sani ya yi talakin Qur'ani mubasharatan min annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Salim, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Mu'az bin Jabal, irin su Ubay bin Ka'ab, irin su ainihin wane ne ɗayan mutanen nan guda huɗu? Abdullahi bin Mas'ud, Salim, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, wannan irin su Musa al-Ash'ari, duka ɗinsu sun koyi Alkur'ani kai tsaye daga mi? Daga manzo Allah. Wannan shine mataki na farko. Wanda yake so ya fahimci Alkur'ani, ya karanta shi kamar yadda Allah ya saukar da shi ga manzo Allah, to ya zamanto yana da malami. Irin littafan da ake rubutawa na Qur'ani da Hausa boko, ba yadda za a yi kai karatun Qur'ani, ba yadda za a yi. Kar sai ka ƙara harakokinka na ofis gaba ɗaya ka tare gida, kana gani yanzu lokaci ya ƙure, bari ka je kasuwa ka sau wannan juzi'in, sai ka ɗauka amma ya tasa'aluna. Rubuta Alƙur'ani da dukkan haruffan da ba Larabci ba, malamai sai ittifaqi wannan haramun ne, saboda za a rage ma Alƙur'ani ma'anoninsa. Babu yare mai faɗin ma'anoni kamar Larabci. Shi yasa Allah ta'ala ya ambata maka shi wa Alƙur'ani an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin. To duk kowane harshe da ba harshen Larabci ba, wanda za ka zo ka fassa ka abin da ba fassara ba, ka rubuta kalmomin Ƙur'ani da shi, to ka tauye ma'anonin Alƙur'ani. Abu na biyu jama'a, akwai at-tadarruju fil hifz. Zaka ji an ce wai an buɗe makaranta wata 6 a ce Ƙur'ani. Ƙarya ne, bai taɓa yiwuwa a ce wata 6 wai ɗalibi a ce Ƙur'ani. Za a dai amshi kuɗin ku, ku uwaye za a amshi kuɗin ku ne, amma wata 6 wace makaranta ce? In ma haka ta faru, da ya dawo gida kuma wata 6 ya zubi. Shi Ƙur'ani na so in ka ce zaman to kana da itikaninsa, kuma ba yadda za a yi ka yi itikanin Ƙur'ani sai ka je mataki na huɗu da za mu zo mu karanta, ko kuma mataki na biyar da sabai shi sun karayu. Kaga dai sun karɓi Ƙur'ani daga wa? Daga malami, kuma malami sananne, ƙwararre, wanda ya iya karanta Alƙur'ani ne. Na biyu suka yi bitadarruj fil hifz. Za mu zo mu ji magana Abu Abdurrahman Sulami, Allah ya kara masa yarda, yake cewa kana alladhina yaqra'una alqur'ana, mu malaman mu da suka karantar da mu Alqur'ani, kaga tabi'i ne, tabi'i ne, yake cewa mu namu malamai da suka karantar da mu Alqur'ani, sai ce ka Uthman ibn Affan, kamar Usman dan Affan, sai ce wa Abdullah bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, sai ce wa gairihim, da sauran sahabban da malamanmu ne ba ambata maka su ba, annahum kanu idza ta'allamu minan nabi sallallahu alaihi wa sallama ashara ayat, in sun koyo ayoyi guda 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yujawizuha, ba sa shallaka zuwa ka tasha ɗai, balantana tasha biyu, balantana tasha uku, hatta ya ta'allamu ma fiha min al-ilmi, har sai sun koyi abin da ke tattare da ayoyin guda 10 na ilimi. Kuma wannan shi ya dace, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga in ka kalli wannan aya tana nuna maka matakan koyon Qur'ani su ne kamar haka. Akwai at-tilawa, kaga annabi yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kuma cikin tilawa za a ba su tarbiyya, yadda za su mu'amalanci Allah, yadda za su mu'amalanci manzon Allah, yadda za su mu'amalanci Alqur'ani, yadda za su mu'amalanci malamansu, yadda za su mu'amalanci sauran mutane. Wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhum alkitaba. Nan at-ta'lim ba tilawa ba ne. Can dai ɗazu an koya musu lafuzza kuma sun iya furci da su ko? Daga nan kuma sai a zo, to lafuzzan da aka koya muku ɗazu kun ji ma'anoninsu. To bayan kun san ma'anoninsu kuma babbar manufa a yi aiki. To wannan shine abin da yake cewa sukan koyi aya 10, ba sa shallaka zuwa ga tasha ɗai har sai sun koyi abin da waɗannan ayoyin 10 suka kunsa na ilimi wal amal da kuma aiki. Qalu, sai su ce ta'allamna alqur'ana, su malaman mu sai su ga mana, inji Abdurrahman as-Salami, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Usman Ibn Affan. Bayan sun karantar da mu sai ce kun gan mu nan, ta'allamna alqur'ana, haka muka koyi alqur'ani a wajen manzon Allah, wal ilma wal amal ma'an, Tare da sanin ma'ana da kuma mi, tare da kuma ɗabbakawa a cikin aiki. Ina fata an fahimci wannan. To dukkan wanda ke son ya gwada wannan zai sha mamaki. Ka ɗauki aya goma goma, shi za ka ji an ce Umar ibn Khattab ya shekara 7 yana har da Suratu Baqara, shekara 7. Kafi shi basira ne? Shi yasa za a zo a ce wa da ya har da ci, amma yan ka zo jama'ar ta sai ga bai har da ci ba, illa dai ya biya wuce, saboda ya ɗauki duk sati ya ba da hizo guda, ba homaraji yake ba. Tun yana farkon soma har da ƙwaƙwalwa ce ƙwaƙwalwa gare ka. To kaji wannan mataki na nawa? Na biyu a tadarruj. Mataki na uku, fahimul ma'ani, fakanu yata'allamuna tafsira ma al-hifzi. Haka duk abin da aka koya musu sai a musu tafsirin sa, sannan sai su je sai su yi mi, sai su hardace. Na biyu, sannan sai su yi aiki. Mataki na huɗu. To mataki na biyar shine jigo, kuma duk wanda ake cewa mahardata ne yau zaka ga haka suke rayuwarsu. Shine na farko abin da ake cewa watan almuraja'atul mustamirra. Duk wanda zaka ji an ce ma wani hafizi, zai ga wallahi ko yaushe tare ke Qur'ani, ko dai yana karatu ne yana duba, ko kuma zai tsabbace da sauransu. Abin da yau galibin matasa ɗalibai masu tasowa ba su wannan. Malaman da ka koyar suna gani da suke shan wahala. Shekara kaza zaka ji an ce wani harci Qur'ani, amma yanzu bai sakai ba, yana ta muraja'arsa, yana ta muraja'arsa. In ya samu faraga zai koma masallacin unguwarsu ko wani sai ya keɓance kai ne, sai shi ta yi, sai shi ta yi. Amma yanzu mu da an yi biki an yaye su, sai su kama sabga ko. Amma malaman su fa da suka karanta da sun ga ba haka suke ba. Su ƙoƙarin suka yi su yi istimrari wajen mi, wajen ainihin muraja'a. Sannan na biyu, ta'alimu gairihim, karanta da sun su. Yau kuma za ka tara ɗalibai da dama da karanta su duk sai su wace maka. Wani ma ka zo ka cuto tun da kai an yi wahala da kai, an koyar da kai, zo a baka aji, sai ce wallahi fikar wani tafiya kai nemi kuɗi, shi wallahi ba shi ya tsaya wannan. Shi yasa abubuwan na ta lalacewa. Yanzu ka ji sabai in sun ka koya, na farko za su koyi abin lafazin, su fahimci ma'ana tai, sannan su yi aiki da shi, sannan kuma su ci gaba da mi muraja'a, sannan kuma su karantar da wasu. Ina fata gane. Da haka na cewa innamal ilmu bit ta'allum, sai an koya sannan a zo a koyar. Ina fata kun fahimci wannan. To wayannan su ne su Salim Maula Abi Huzaifa, Allah madaukin sarki ya kara musu yarda. Wannan yasa makarantar manzo Allah sai ta fitar da zakakuran mahardatan da har yanzu duniya ba taɓa irin su ba, saboda waccan ɗariƙar da suka bi wajen koyon Qur'ani a duniya yau ba ita aka bi ba, sai 'yan nadiran akallan da aka iya samu. Shi yasa aka fitar da irin su Abdullahi ibn Mas'ud, aka fitar da irin su Salim, aka fitar da irin su Ubay ibn Ka'ab, aka fitar da irin su Mu'adh ibn Jabal, aka fitar da su Musa al-Ash'ari, aka fitar da sahabbai da dama da sauransu. Allah ya kara musu yarda. To shine yake cewa kana aqra'uhum, domin yana daga cikin mafi ƙwarewarsu a cikin karatun Qur'ani da haddasa. Wa fihim Abubakar wa Umar. Anan na yi shakka wannan maganar tun daga farko cewa kana Salim ya ummul muhajirin min Makka. Ana ba labarin Salim ya rinka limanta wa'inda suka hijira daga ina? Daga Makka. Ina fatan gane. Hatta kadimal Madina, har sai da Annabi ya hijira zo ina? Kuna fahimta da kyau? To amma diba sai ce domin ku Salim yana daga cikin jerin sahabbai mafi gwanewa, mafi kwarewa wajen karatun Qur'ani da harda. Sai ce wa fihim Abubakar wa Umar, cikin wa'anda yayi ba sallah akwai Abubakar akwai Umar. Kaga dole kai shakka wannan bai yiwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam abokin hijirarsa shine Abubakar. Jama'a an gane? Allahumma sai in za mu tawili mu ce wa fihim Abubakar wa Umar, ai wa min aqra'is sahaba li kitabillah, daga cikin ƙwararrun makaranta Ƙur'ani bayan shi Salim akwai Abubakar akwai Umar. To yan wannan za mu yi kam to sai zaman haka, amma dai yadda ya adafinsa yana nufin li'annahu kana aqra'uhum, shi yasa ya musulmanci. Sai ce abun ban mamaki kuma wa fihim Abubakar wa Umar. Mun yarda kam akwai Umar ciki ƙwarai, amma kan babuwa ba Abubakar. Allah ya samu dace. Fada'iluhu, alkhairansa da kuma falalarsa shine watan Salim. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce istabta'ani Rasulullah sallam zata laila.
A wannan lokacin mata sukan je masallaci su sallah. To ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai fita masallaci tare da ummuna Aisha. Ta tsaya wurin da mata ke tsayawa, ya je ba da sallah. Bayan annabi ya dawo gida, sai ga Aisha ta yi jinkirin dawowa gida. Shine istabta'ani Rasulullahi sallama zata laila. Wani dare manzon Allah sallama ya same ni na jinkirin dawowa daga masallaci. Bayan na dawo a makare, faqala, sai manzon Allah ce: "Ma habasaki? Me ya tsayar da ke, Aisha?" Qultu, ce: "Inna fil masjidi la ahsana man sami'tu sautan bil Qur'an." Abin da ya tsaye da ni a wannan masallaci naka, ya manzo Allah sallama, akwai wani makaranci da ke karatun Alqur'ani. Ni dai cikin makarantan da na taba jin suna karanta Alqur'ani, ban taba jin makaranci ba mafi daɗin murya ina karanta Alqur'ani kamar wannan mutumin. A zahirin wannan har manzo Allah ta shigo da shi, saboda ai ta taba jin karatun manzo Allah ko? To duk lokacin da ake maganar sahabbai, karka ɗauka wai akwai wani matsayi da sahabi zai fi manzon Allah, babu shi. Kawai ana maganar cikin sahabban da ta saurari mi karatun Qur'anin su. Shi kamar manzon Allah Aisha kundum ne. In ana magana ta a cikin komai, to in sifa ce, yafi kowa tuƙi sifa a cikin wannan lamarin. Da haka manzon Allah shine ahsanun nasi sautan bi kitabillah, yafi kowa iya karanta Alqur'ani, kuma shine sautin sa yafi kowane sauti daɗi ana karanta Alqur'ani. Jama'a, an fahimci wannan? A wata ruwaya manzo Allah sai ce: "La'allahu Salim maula Abi Huzaifa." Aisha, ina kyauta zato wannan ko mutumin nan ta iya yiwa Salim ne maula Abi Huzaifa. Amma a wannan ruwayar, fa akhadha rida'ahu, manzo Allah sallama sai ɗauki mayafinsa ya yafa, wa kharaja, sai fita daga gidansa, yasma'uhu, dan shi ma ya je ya sauraro wanda Aisha ta ce ta saurara karatunsa. Fa idza huwa Salim maula Abi Huzaifa, annabi na zuwa sai tarar da wannan mutumin, ashe Salim ne maula Abi Huzaifa. Ana fahimtar wannan? Irin Aisha ta zo ta ce ba taba jin makarancin Qur'ani ba mai daɗin sauti yana karatun Qur'ani kamar wa? Kamar Salim. Yabo ko suka? Yabo. Wannan yana nuna maka ƙwarewar Salim maula Abi Huzaifa, saboda ba yadda ma za a yi sauti ya daɗi ba kai karatun Qur'ani ba. Dan inda za gane, za ka tarar da wani na son ya yi sauti mai daɗi, amma inda ba madda ya rabka madda, sai Qur'ani ya ki daɗi. Inda babu gunna ya zo ya gunna, sai Qur'ani ya ki daɗi. Amma mutumin da aka ce gwani na gwanaye ne wajen karatun Qur'ani, to kuma Allah ba shi sauti yana ba da sallah, sai ka ji ma ba ka ma son ya bari, ba ka ma gajiya. Muna da wayanda haka cikin yan uwanmu wayanda Allah ya wa wannan baiwat, irin suwane suwane suna ba da sallah, ya kake ji? Kana jin gajiya? Saboda Allah ya ba su sauti, sannan kuma shi Qur'ani an bauta masa, zaka ji lafiya kalau. To amma horon Qur'ani, ya ja Qur'ani, ya ja, ya tuntube, ya tuntube Qur'ani, to kaga sai ga sautin baya fitowa. Allah ta'ala ya samu dace. To lokacin da manzo Allah tarar da Salim Maula Abi Huzaifa, kamar yadda Ummu Aisha radiyallahu anha ta bashi labari, fa qala, sai ce: "Alhamdulillahi alladhi."